Yadda kaga ɗan haya zai fita a gidanka ya baka key, haka kai ma za ka fita a gidanka bar musu key. Za ka ɗauki garejin ka tafi da shi? Za ka ɗau bayan gida ka tafi da shi ne? Sunan dai gida gidanka ne, amma inda ka gan shi abun da ka gan shi, abun da ka bar shi. Sunan dai gida gidanka ne, amma a inda ka ga gidan a nan da ka tafi kai ma ka bar shi. Jama'a, ni mun fahimta? To kar ka yadda wannan haɗamar ta sa ka gagara gina lahirarka. Ga mutum duk dama da Allah zai bashi a rayuwa ya bashi, duk damar da Allah zai bashi a rayuwa ya bashi. Falonsa ya fi masallacin anguwarsu kyau. Falonsa, kuɗin da aka shi a falonsa ya fi kuɗin masallacin da yake sallah.
Gaskiya ne. Allah ya sa.
Amma bai jima kansa yadda ya gyara falon ya yi masallaci ba. Falo za a raba gadonsa ko ba za a raba ba? Idan ya gina masallaci, za a raba gadon masallaci? In ka gina masallaci, ruwa ta sha, wannan kuɗin ka tsira da shi. Amma in bene hawa 100 kai, za a sa shi a gado. Amma wannan block da ka saya aka sa a masallaci, da kayanka da ka tafi. To tun da ka samu kowace irin dama a rayuwa, yanzu ba maganin motan hawa kake yi ba, yalla ba maganin gida kake yi ba, to kai ta wa'insu abubuwa man da za su bi ka. Ga nan anguwanni, wani sai su yi sati ɗaya, sati 2, ruwa dare da rana sai an saya. Ka je ka gina musu borehole. In kana da hanyar da za a samar musu da ruwa, a samar musu. Ga nan anguwanni, wurare da yawa da ba su da rayuwa mai kyau, ka je ka sa dukiyarka. Jama'a, mun fahimta? To amma in ma baka yi ba, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. In ma baka yi ba, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Wata ran sai dai a ce in an kira sunanka, sai dai a tuno ayyukanka na alkhairi ko na shar. Eh, sai dai a tuno ayyukanka na alkhairi ko na shar. Allah ya samu dace.